Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da ministan kuɗi Wale Edun ke cewa babu dalilin dawo da tallafin man fetur, masana tattalin arziki sun zo da ayar tambaya game da alkawuran cike gibin cire tallafin da shugaban ƙasa ya ɗauka yayin saba layar rantsuwa. Fadar shugaban ƙasa ta ce ya kamata a nuna halin dattako wajen barin kudancin Najeriya ya cike shekaru 8 kwatankwacin na tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari da ya daga yankin Arewa. Dambarwar fitar da mataimakin gwamna na ci gaba da yamutsa hazon siyasar Kano. Ko da dai ahalin siyasar Honorable AA Zaura na cewa suna da hanzari game da waccan dambarwa.
Wannan rigimar ba wadda za ta cutar sai mu 'ya'yan jam'iyyar APC da jam'iyyar APC da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Duk da ƙarin kiraye-kirayen da ake yi wa gwamnatin tarayya kan dawo da tallafin man fetur, gwamnatin na ci gaba da hawa teburin naki tare da faɗin babu dalilin dawo da wancan tallafi a wannan gaba. Cikin wata ganawa da manema labarai, an jiyo ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Wale Edun na cewa tuni an ɗauki matakin gaggawa ƙarƙashin shugaban ƙasa Tinubu da zai maye gurbin cire tallafin man da shugaban ƙasa ya yi a ranar 29 ga watan Mayun 2023. A cewar ministan, an riga ya an yi nisa wajen samun ci gaban rashin dogaro da wancan tallafi, a don haka bai kamata a dawo da hannun agogo baya ba. Cikin dalilan dai da ya sanya ake ƙara wancan kiran dawo da tallafi, akwai tsadar rayuwa da ake ganin ya zuwa yanzu man fetur na ci gaba da tashin goron zabe, musamman a kasuwar duniya. Wanda kuma a gefe guda 'yan Najeriya na ci gaba da fuskantar matsin rayuwa da kuma tashin farashin man, inda ya koma sama da naira 1,300 kan kowace lita, wanda hakan ake ganin ya haifar da tsadar harkokin sufuri da kuma kayayyakin masarufi da sauran matsaloli, ciki har da talauci da fatara da ke addabar wasu yankunan Najeriya. Tuni dai masana harkokin tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Muhammad Kane suka nazarci waɗancan jawabai na Minista Wale Edun.
Tun da gwamnati ta ce ba zai yi ta dawo da tallafin man fetur ba, na ɗaya sai mu ce alkawarin da aka yi na gyara matatun man fetur da a hanzarta a cika wannan alkawarin. Na biyu, alkawarin da gwamnati ta yi na cewa waɗannan kuɗaɗen za a riƙa raba su kowane wata su gangara ƙananan hukumominmu 774, al'umma su ga ayyuka a ƙasa ta hanyar ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, sai mu ce gwamnatin tarayya, tun da kotun koli ta yi hukunci akan basu cin gashin kan nasu, sai mu ce gwamnati taimaka a tabbatar da wannan abun. Gwamnati ta yi alkawarin za ta yi amfani da wani kaso na waɗannan kuɗaɗen wajen inganta wutar lantarki don kamfaninnuwa da masana'antu su ɗaga, a samu ayyukan yi, talauci ya ragu, hawa farashi ya ragu. Sai mu ce gwamnati cika wannan alkawarin ta hanyar zuba kuɗaɗe a matsalar wutar lantarki. Gwamnati, kin yi alkawarin cewa in an janye tallafin man fetur basussukan Najeriya za su ragu. Sai mu ce to ya aka yi yanzu basussukan Najeriya suke ci gaba da daɗuwa? Sannan daɗin daɗa, gwamnati ta ce don a sauwaƙa harkar sufuri za ta siyo motoci guda 3,000 waɗanda suke cin mutane 20-20 masu amfani da CNG, a raba su a faɗin Najeriya don a sauwaƙa zirga-zirga. Sai mu ce gwamnati cika wannan alkawarin. Shi kuma minista da ya ikirarin cewa wai in za a dawo da subsidy aƙalla kaso 76 na kasafin kuɗin Najeriya zai tafi biyan subsidy, gaskiya wannan maganar ba haka take ba kwata-kwata ma, ta sha bamban da abin da yake a ƙasa a zahiri. In ma za a yi wannan, to bai fi ka ce kaso 20 ko ƙasa da haka na kasafin kuɗin Najeriya zai tafi wannan abu ba. Amma abin da muke faɗa, gwamnati cikawa 'yan Najeriya alkawarin da kika yi sakamakon janye tallafin man fetur.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masani kan harkokin tattalin arziki a Najeriya. Kuma duk da wancan batun tattalin arziki da masanan ke cewa sai an yi da gaske, fadar shugaban ƙasa na cewa ya kamata duk wani mai sha'awar takarar shugaban ƙasa a wannan gaba ya jingine buƙatarsa domin mara baya ga shugaba Asiwaju Bola Tinubu wajen yin ƙarashen zangon kudancin Najeriya. Cikin wancan martani dai, hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga da ya wallafa a shafinsa na X ya ce masu neman takarar shugabancin ƙasar nan irin su Alhaji Atiku Abubakar kamata ya yi su fahimci cewa an riga ya an rufe babin siyasar su, kuma su sani har yanzu ɓangaren kudancin Najeriya na da ragowar zango guda a wannan taƙi. Kuma a yanzu shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu shine wanda ya fi dacewa ya wancan zango, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya shekaru 8 daga arewacin wannan ƙasa. Wancan martani dai ya biyo bayan wasu kalamai da Alhaji Atiku Abubakar ya yi na cewa wannan karan shine mataki na ƙarshe da zai fito takarar shugaban ƙasa, wanda matuƙar bai samu ba to zai koma gefe ne ya zamto dattijan ƙasa. Waɗancan kalamai dai na fadar shugaban ƙasa sun jawo martani daga wasu jagororin jam'iyyar ADC, wanda a yayin ganawar mu da mai neman takarar gwamna a tsakar gidan jam'iyyar, wato Honorable Ibrahim Alamin Little, ya ce dukkanin waɗannan batutuwa shure-shure ne da ba sa hana mutuwa a siyasa.
Wannan magana ce ta wanda suka firgita, suka ji tsoro, suna ganin ba za su kai labari ba da izinin Allah. A jam'iyyar su, in su dan kudu za su tsayar, su suka ga dama. Mu jam'iyyar mu masu gidan kanmu ne, abinda muka ga ya dace da zai nemo wani nasara shi za mu yi. So su wannan idan sun bayar ne akan maganar shawara, to ya za a yi wanda kuke amaya da su su baka shawara ka yarda da su? To wannan ra'ayinsu ne, kuma demokradiyya ne, suna da yancin su faɗa ra'ayinsu, amma mu abinda muka ga ya dace da zai kai mu ga nasara da izinin Allah shi za mu.
Ai suna kafa hujja ne, Excellency, kamar da batun cewa tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya shekara 8 daga yankin Arewa, don haka su ma kudanci ya kamata a basu wato wannan shekara 8 ɗin.
Daga lokacin 1999 zuwa yanzu, mutanen kudu sun yi shekara 18 suna shi, mu shekara 10 kawai muka yi. To wane ne ya fi samun dama da kuma wanda ya zama dan koma baya a harkar wane ne? Su da suka yi shekara 18 suna yi, mu shekara 10 ne. Kuma a lokacin Buharin yan kudu ba su fito takara ba ne? Sun fito takara, kawai ba su dai ci ba ne ba.
To amma Excellency, kuna ganin hakan za a kai labari a wannan yanayin da jam'iyyar ADC ke ciki, ga misali yau a ce kaza, gobe a ce kaza?
To ka san duk jam'iyyar da kaga ta zauna shiru ba da guzur tsoma, to kawai ka guje ta kawai. Dole sai da guzur tsoma. Kuma me ya same mu? Ba abin da ya same mu. Kwanan nan shekaran jiya muka yi taron mu na ƙasa, convention, mun yi mun wuce, alhamdulillah. Kuma nan da wata ɗaya za mu zo mu fitar da 'yan takarkarin mu tun daga kan matakin ɗan majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa da izinin Allah. Mu muna cikin aminci, ba mu da matsala da izinin Allah.
To ya za ku yi da 'yan kadangaren bakin tulu kenan da ke tsakar gidan jam'iyyar?
Eh, to ka san ai shine daɗin demokradiyya kenan, kowa zai iya musayar yau. Wannan ba matsala bane, mu dai mun san abin da muke ciki, muna cikin aminci. Wanda suka yi laifi a convention ma, babban taron ƙasa ma aka kore su.
Excellency Ibrahim Alamin Little kenan, guda cikin masu neman takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC. Hatta shugaban ƙungiyar ADC Media Forum Ibrahim Amos Flyover na cewa sun shirya tsab domin gina sabuwar Najeriya.
ADC, Najeriya sabuwa fil domin ci gaban ɗan adam. Akwai 'yan midiya da na ji suna taɓa muhibban mai muhibba, sai da haka a shirɗinku idan kuka ci gaba da yi, to ban ce komai ba, amma wallahi la'azima zan fito ɓaro-ɓaro in fara buɗe aiki, saboda wannan tsarin ko da siyasa ai akwai mutuntaka da darajawa. Idan ba ma rashin tunani ba, ya za a ce uban ƙasa jagora wanda muke tsammanin zai ɗare kujerar ƙasa, a ce har da wasu 'yan kuyakwai da su dinga faɗa abin da ka ga dama a kansa? Wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Ku ban mu da irin halin da muke ciki. Domin me ku yawancin ku kuke siyasa don kanku? Domin me ku kuka cutar da mu a harkar siyasa? Domin me mu muna fatan alkhairi, domin bakin cikin da ya taso muku ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwal, domin irin karatun da muke nuna muku ki ganewa, kuma da yardar Allah shi zai karɓi Yarin ƙasar nan tare da Peter Obi, Atiku uban ƙasa, domin a yi sabuwar Najeriya cikin tsari da tausayi da jin kan manoma da jin kan direbobi da jin kan mata, matasa a koya musu empowerment domin su dogara da kansu, a samu cikakken tsaro, babu amaja, yadda al'umma za su ringa juyawa su ringa bukatun kansu, ba buri ko in kula da rayuwar da talaka yake ciki ba.
Ibrahim Amas Flyover kenan. Ko da dai jam'iyyar ta ADC na ci gaba da samun tagomashi ne a gabar da wasu ahalin siyasar Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila irin su Alin Shekarau Sharaɗa ke ajiye ayar tambaya game da tsohon wakilin yankin Kano ta Kudu, wato Sanata Kabiru Ibrahim Gaya.
Mai girma Kabiru Gaya, inda har son ci gaban Kano ta Kudu yake yi, na tabbatar ba zai bari ilimi a Kano ta Kudu ya lallace ba, ba zai bari harkar lafiya ta lallace ba, ba zai bari duk wata hanya da ake bi ba ta lallace ba, ba zai bari duk wata harka ta ci gaba ta al'ummar Kano ta Kudu ta lallace ba. Sai da mutane waɗanda suke da gaske, suke da kishin Kano ta Kudu, suka zo suke gyara duk wani al'amurori da ake ci gaba, ana samun yadda ake so. Amma muka ga mai girma Kabiru Gaya ya dawo jam'iyyar ADC, ba mu sani ba zai je jam'iyyar ADC ne a bashi takara ko kuma me yake so yi.
Shi ya ce ma yana buƙatar takara, baka ji ya ce so yake a haɗa kai da shi a kawo wa al'ummar Najeriya ci gaba ba?
Idan wannan yake so, sai ya zauna a jam'iyyar APC ɗinsa, ya mara mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila baya, a samu yadda ake so. Inda Kawu Sumaila bai gane ba, ya ce nan ya kamata a shawarce, amma ka ɗau kafa ka koma jam'iyyar da ba ita ake so ba.
Baka je watakila hujjojin da ya bayar ba cewa APC ta gaza cika wasu alƙawura da ta yi wa al'umma.
A to ai tun da yana ciki sai ya riƙa kawo wa, tun da mun san ya koma gefe. Amma mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, yadda yake kawo harkar ilimi ake ci gaba, yadda yake kawo harkar hanyoyi ake ci gaba, yadda yake kawo harkar lafiya ake ci gaba, yadda yake kawo harkar noma ake ci gaba a harkar nan. Ya kamata Kabiru Gaya ka zo ka zauna a jam'iyyar APC ɗin nan, ka bada gudunmawa a ciyar da Santoriya ta Kudu gaba, amma ba kamata ya ka ɗau kafa ka tafi wannan sabgar ba.
Dai zuwansa jam'iyyar ADC ya firgita ku ne wala Allah?
Ba wani fargitawa. Mutumin nan da shekara 16 yau baka isa ka je Kano ta Kudu ka nuna wani tantagaryar aiki da za a ce Kabiru Gaya ne yin shi ba. Ni ina ganin Kabiru Gaya wala Allah esin nan na cikin majalisa da wannan laushin na kujera shi yake hangowa, amma kuma na tabbatar kujerar nan ta riga ta masa nisa. Dan haka dan Allah kai haƙuri ka dawo kamara mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
To amma Alin Shekarau Sharaɗa na wannan ƙalubale ne lokacin da ɗan gwagwarmaya daga yankin Kano ta Arewa, wato Husaini Yakubu Ibrahim Gangara, ke cewa da sake kan abin da ke faruwa da wani jagora a ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Ina magana ne akan wakilin Sanata Barau Jibrin Maliya, Rabiu Ado Dan Bayero. Na ga wata fira da aka yi da shi, wai yana kiran yaran Fakosa 'yan amshin shata. Na farko dai ya san shi, mu ba zai kira mu da yaran 'yan amshin shata. Yara ne da kowa yana da sana'arsa, yana da abin. Kuma mu abin da yasa muke bin Sardaunan Kore, saboda shi yake nuna mana ƙauna ta zahi, domin shi yake ɗaukan kuɗinsa ya hidimta al'umma, ya hidimta yara, ya hidimta manya da kuɗinsa da aljihunsa, ba tare da yana riƙe da kujerar gwamnati. To dole matasa yanzu kansu ya waye, dole sai mun kalli waye yake so ya gina rayuwar mu ta gobe. Goben mu ita ce abu ba yau, yau muna cikin ta. Sannan an ce maka kai ka zo ka gyara, mun kira ka akan cewar ka zo ka gyara. Mutane suna ta korafi, mutane suna ta korafi. Mu da muka fito media muke gaya maka, ai muna amfani da me mutane suke faɗa kusa da kai. Ka ce ana maka hasada, wace hasada za a yi maka ciki? Na farko, Sardaunan Kore ba zai maka hasada ba, saboda ba mutum ne mai hasada. Inda mutum ne mai hasada, ba zai ɗaukin sa kuma ya dinga hidimtawa al'ummar yankin da ya fito da kuma yankin Madabi. Sannan yaran da suka dogara a ƙarƙashin masana'antarsa, wanda ya ɗauko su ya ce zo nan dogara da a masana'antunsa, Allah ne ya san kawai adadin su. Ko shi yanzu sai dai in aka zauna aka yi masa lissafi. To mutumin da yake da wannan, sannan yake ɗaukan jari ya baya matasa su je su yi sana'a dan su dogara da kansu, su gujewa siyasar banga, shi zai zo ya maka hasada saboda an ce maka ka zo ka gyara. Idan wani abu ya faru, sai ka zo kawai ka ɗauka ka ba wanda kake so, ka aje shi inda kake so. Su al'ummar ba su suka zaɓi wanda kake so ka kare muradinsa ba. A hirar da aka yi da kai an tambaye ya mutanen yankin Fakosa suna korafi, ka ce wai ka gina block a Fagwala, kwanan nan ma ka naɗa kwamiti da za a ba da empowerment, an baka zo. Dan Allah dan Annabi, nan ba abu ba ne ba. Kana wakilin sanata kusan shekara 10, a ce ka kawo aikin alkhairin da kai, ka ce ka gina block ɗaya a mazaɓa irin ta Fagwala, ko ka ce wai ka ba da empowerment na 100,000 a mazaɓar Kore, garin da shi Sardaunan da kake magana.
Husaini Yakubu Ibrahim Gangara, ɗan gwagwarmaya daga yankin Kano ta Arewa, kuma gaba ce da ake hasashen wanda za a sanya a gaba domin jagorancin al'umma.
Wanda a kallo irin na Ambasada Mansur Haruna Ɗan da Gona cewa lokaci yayi da za a jingine bambancin jam'iyya.
Waɗanda suka yarda da mutuncin al'umma shine mutuncin su, waɗanda suka yarda za su kare wa al'umma daraja da mutunci da haƙoƙinsa a majalisar tarayya da majalisar jiha. Idan ka ɗauko ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam, akwai Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma. Mai girma Jarma iya bakin gwargwadon ƙoƙarin sa yake ya gina masallaci, ya gina asibiti, ya ba da tallafin mata ga masu jari, ya ba da tallafi ga maza da mata, loko da saƙo, duk abin da zai iya wajen kyautata rayuwar al'umma zai yi. Domin me? Domin ya ga cewar al'umma sun fita daga cikin wani yanayi. Irin wayannan shugabannin muke buƙata a halin yanzu. Mai girma Injiniya Muhammad Salisu Sarki Jarma, muna yi maka godiya, muna roƙon 'yan ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam duba da halayyarka da ɗabi'unka. Idan ka dawo ƙaramar hukumar Gwarzo da Kabo, akwai Ahmad Abdullahi Kanyan Waja. Wannan bawan Allah matashi ne ɗan kishin ƙasa, wanda ya yarda da mutunci, wanda ya yarda da alkhairi, wanda ya yarda izumunci, ya taimaki al'umma, wanda yake da ilimi da gogewa, kuma matashi ne ɗan kishin ƙasa. Duk abin da zai yi a wannan yanki ya yi bakin gwagwadon ƙoƙarin wajen mutunta su da haɗa kan al'umma. Irin waɗannan matasan muke buƙata. In ka da ƙaramar hukumar Kumbotso, akwai Injiniya Safiyanu Goma. Bawan Allah nan takarar majalisar jiha yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan kishin ƙasa, mai mutunci, mai alkhairi, wanda yake iya ƙoƙari wajen haɗa kan al'umma. Ya taimaki matasa, musamman yadda kamfanukan da suke Kumbotso ya ɗauki matasa ya samu musu aikin yi. Irin wayannan shugabannin muke buƙata su samu dama a hannunsu don su taimaka wa matasa. A daidai lokacin da nake ƙara gode wa mai girma Injiniya Salisu Sarki bisa yadda da amana da yadda duk zaka iya yi wajen ganin cewar Kura Madobi Garin Malam sun zama mutane masu mutunci, sun zama mutane masu alkhairi, ka taimake su. Wannan abin muke buƙata. Duk mutumin da yake alheri ne a gabansa, mutane ne a gabansa, za mu tallata shi, ba ruwan mar jam'iyya. Kaga jam'iyyar nan, Ahmad Abdullahi Kanyan Waja abin da yake takara a ADC yake nema. Injiniya Safiyanu Goma a ƙaramar hukumar Kumbotso, kaga majalisar jiha yake nema, dan ADC ne.
Ambasada Mansur Haruna Ɗan Dagwa kenan, ɗan siyasa da ke duba nagarta a tsarin demokaradiyya. Haka abin yake a wurin dakarun da ke bayar da kariya ga gwamnan Kano irin su shugaban ƙungiyar APC Media Forum, wato Honorable Sale Kala Kawo, na cewa ya kamata a yi jinjina ga kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya.
Domin kusan yanzu ƙungiyar Kwankwasiya ta fita daga hayyacinta, ta fara fidda dafara ta mutuwa. Domin in ka ga an fara cewa wane ne matsalar mu, ko wane kamata a yi wa kage, ko kuma a tara wa wane jama'a dan a yi masa wani abin da zai ji babu daɗi, to in ka ga wannan ai yaƙin ya kai yaki. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai, ɗamara kawai zaka ƙara ɗaurawa Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ka sake jan daga akan mutanen nan, domin ka yi nasara zuwa yanzu, ka ɗauke hankalin madugun kansa daga adawa da gwamnatin jihar Kano, ya koma yin wani abu na daban. Wuya ta yi wuya, an fara sako sojojin haya, sun fara zuwa suna maganganu akan ma'aikatar yaɗa labarai, wadda ma'aikatar yaɗa labaran nan na sha faɗa, banza ba ta kai zomo kasuwa. Duk mutumin da ka gan shi da matsayin kwamishina ko ba na yaɗa labarai ba, to iliminsa ya yi amfani, wayewarsa ta yi amfani, ya yi karatun da 'yan gidansu za su ce madalla, Allah ya saka, ba a asarar kuɗin tara ba.
Amma ta ina 'yan Kwankwasiya watakila suka kalubalanci shi kwamishinan yaɗa labarai?
Ga 'yan Kwankwasiya nan suna yi, da waɗanda suke ciki da waɗanda aka ɗauko su a matsayin sojojin haya sun zo yanzu.
Su waye sojojin haya?
Suna nan da yawa, musamman ɗauki Umar Labaran Ɗanga. Yanzu abubuwan da yake faɗa wa gwamnatin Kano, duk fashin bakin da yake yi yanzu akan mai girma kwamishinan yaɗa labarai yake yi. Shi kuma kwamishinan yaɗa labarai tafiyar ta yi nisa yanzu, da shi da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso suke haɗa kafaɗa da kafaɗa.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum. Kuma da wannan ku zo mu yaye labulan dambarwar fitar da mataimakin gwamnan Kano da a wannan rana aka jiyo Bashir ya wutsan baki na cewa suna da shawara a yankin Kano ta Kudu.
Mai girma gwamna, dole sai ka tsaya ka nutsu duba da maganganun da suke fita a jihar Kano. A gaskiya mu 'yan Kano ta Kudu za mu yi alfahari da namu. A gaskiya mai girma gwamna, duk wannan abubuwa da yake faruwa, to gaskiya mai girma gwamna sai ka tsaya ka nutsu domin ka tinkaru wannan al'amari da yake gabanka. Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, mai girma gwamna, mu shine amsar mu. A gaskiya ba don komai ba, saboda aikace-aikacen da yake mana mu 'yan Kano ta Kudu. Duk wata local gamman 16 tana alfahari ta ji an ce yau Allah ya taimaka ya sa an baiwa Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum mataimakin gwamna. Mai girma gwamna, za mu yi alfahari da hakan duba da irin abubuwan da yake sauke mana kabakin arziki da yake yi a Kano ta Kudu. A jihar Kano ba wanda bai san Right Honorable.
Honorable Kabiru Alhassan abubuwan da yake yi a jihar Kano ba, hatta 'yan Kano ta Arewa da 'yan Kano Santaral, balantana uwa uba mu 'yan Kano ta Kudu. Mai girma gwamna, idan aka duba tarihin baya, babu mai iya karya su a siyasa, duba da irin kwalitin siyasar su, Right Honorable Kabiru Alhassan da mai girma Kawu Sumaila. Don haka a matsayin mu na 'yan APC Media Forum Kano South muke kira ga mai girma gwamna, don haka a karɓi wannan koke namu. Mai girma gwamna, Right Honorable Kabiru Alhassan mutum ne mai biyayya, mai hangen nesa. Daga ƙarshe, mai girma gwamna, akwai ɗan amanar ka Baba Mai Gona Ƙofa, wanda yake haɗa kan 'yan jam'iyya tare da shi da Ismaila Shehu Gurjiya.
Sai dai kuma Bashir ya wutsan baki na ficewa ne sai ga Yusuf Bashir midfielder na nasa tambihin kan batun fitar da wancan gwani da zai zamto lamba biyu.
Akwai wayansu mutane da suka manta da Allah, wanda ba su dogara da Allah ba. To don haka Allah ne ke lamarinsa, don haka mutanen nan su gane ba su da capacity, ba su da ilimi, ba su cancanta ba, don haka mu ba ma tare da su. Mai girma gwamna, kar a maka wani barazana dangane da maganar deputy gwamna. Wallahi ko ba su zami, domin muna tare da Rumfasha Shirgi, Audigar Rimi, bas kowa ya samu, muna tare da bulldozer Maliya, ba jira sai iba. Ka ci gaba da empowerment, a ci gaba da taimakawa mutane a Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya, muna tare da Sanata Barau Jibrin.
Wai ana batun kamar lamba biyu ne fa, ana ganin shi ma fa Sanata Barau Jibrin din kamar akwai waɗanda yake so su zama lamba biyun nan.
Babu hannun sanata akan wannan lamarin. Duk wanda iya ta aura baba ne inda ya cancanta. Don haka ina kira ga mai girma gwamna, ka ƙaunaci masu ƙaunar ka, ka jawo irin su Adamu Abdullahi Karkasara, ka musu mukami a wannan gwamnatin domin mu ci zaɓe. Mutane ne wanda suka san mahimmancin al'umma, suke bautawa al'umma ba dare ba rana. Juma'ar da za ta yi kyau, to tun daga Laraba ake gane ta. Mai girma gwamna, ba ma son wai su ma barazana akan wannan kujera ta deputy gwamna. Ka tsaya tsayin daka, ka ɗauko mutanen da suka cancanta, ba mutanen da za su yanke wa mutane albashi na local government da na jiha ba.
Wai su waye waɗanda suke yi wa gwamna barazana?
Akwai su suna nan, za su fita daga APC su koma ADC. Muna murna da shigowar Sardaunan Kano.
Ba wai iya Yusuf Bashir midfielder ba, hatta 'yan halaliyar gidan Sanata Barau Jibrin irin su hadimin sa wato Comrade Khalid Fara'a na cewa ya kamata a yi karatun ta nutsu yayin fitar da magajin waccar kujera.
Ka duba shi wanda yake turo sun, ai tunaninsa irin tunaninsu, kamanninsa irin kamanninsu. Wannan dalilin yasa kullum suka zo suna hauragiya, kullum suka zo suka ƙoƙarin ganin cewa sai sun nuna wa gwamna cewa ai bai isa ba da gwamnatinsa, abin da suke so shi da zai faru. Har suna wani hauragiya da wata barazana ta cewa in ba a yi wa Murtala deputy gwamna ba, ai jam'iyyar APC ba za ta zauna lafiya ba, gwamnatin Abba ba za ta zauna lafiya ba. Mun san dama da wannan shirin kuka zo jam'iyyar, kuka shigo gwamnatin Abba, ba don komai ba saboda kuna kirarin cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ba masoyin Abba ba ne ba. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya duniya ta tabbatar da cewa shine cikakken masoyin Gwamna Abba Kabir Yusuf, domin duk ranar da Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar APC, tun daga ranar Sanata Barau Jibrin Maliya ya rushe kungiyoyinsa na gidansa da na kamfen ɗinsa gaba ɗaya, ya ce a je a yi Abba, a mara wa Abba baya. Tun daga wannan lokacin muka ɗaura ɗan ba ta aikin tallata gwamna muke yi, aikin tallata jam'iyyar APC muke. Saɓanin ku da wanda kun saba lokacin Ganduje, ku kuka hana jam'iyyar APC zama lafiya, shine kuke tunanin cewa yanzu ma sai kun shigo jam'iyyar jikin Abba kun sa lalle ya ba wa Murtala deputy domin ku ƙara haifar da jagoranci guda biyu ƙarƙashin APC da gwamnatin Abba. Mai girma gwamna shine jagora, sannan a gefe ko kuma cewa jagoran ku shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abun ba mu isa ba.
Comrade Khalid Fara'a kenan, hadimi na musamman ga Sanata Barau Jibrin. To amma wannan cece kuce na zuwa ne a gabar da ahalin gidan siyasar Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ke ganin bai dace a rinka samun baraka a tsakar gidan jam'iyyar APC ba. A don haka ne ma mai magana da yawunsa Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadu ke kira wajen yin abin da ya dace ga jagororin jam'iyyar APC.
Muna kira da shugaban jam'iyyar APC Umar Haruna Doguwa da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da su takawa wannan rigima da ake yi ta cikin gida a cikin jam'iyyar mu ta APC birki, wajen ganin cewar masana suna kallon cewar ana so a yi mai fake ga agala wajen yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sabotaging da sunan kare jam'iyya ko sunan 'ya'yan jam'iyya. An kirkiri wata rigima wacce lokacin ta ma bai yi ba.
Maganar shekara ta 2031 ba wanda ya san za wanda zai ganta sai Allah subhanahu wataala. Amma me zai hana mu mai da hankali wajen fito da managartan ayyukan gwamna da kuma fito da tallata jam'iyyar APC da fito da managartan ayyuka na mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu? Sai muka mayar da kanmu gaiwa, muna ta cin jikinmu. Kuma 'yan Kwankwasiya da jam'iyyun adawa irin su ADC sun mai da hankali wajen yi wa jam'iyyar APC daga matakin ƙasa har zuwa jiha zazzafar hamayya da adawa da ƙazafi da sharri. Amma mu kuma mun ɗauko ƙazafin da sharri, maimakon mu ma mu rama abin da suke mana, kawai mun zo muna yi wa cikin gida 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman shi kansa Murtala Sule Garo da ake magana cewa in ya samu dubuti gwamnan nan ba lalle ne zai yi gwamnan nan ba, ba lalle ne in bai samu dubuti gwamna ba kuma ba shi yake nufin cewar ba zai iya yin gwamna ba. Sannan idan Barau ya maimaita ya je majalisa, ba shi yake nufin cewar Barau ba zai yi gwamna ba, ba kuma shi yake nufin cewar dan Murtala bai samu dubuti gwamna ba Barau zai gwamna. Wannan abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye ya sanya shi a cikin iliminsa, wanda gaibiya ce. Da haka ga zaka zo ka dinga faɗa akan abin da yake na gaibiya. Ta iya yiwuwa ma wanda zai yi gwamnan ma a cikin jam'iyyar APC, ko kuma wanda zai yi gwamna a shekara ta 2027, watakila ma shi kansa bai san ma zai iya tsayawa takarar gwamnan ba. Watakila sai lokacin ma za ka ga an fito da shi gwamna kuma Allah ya bashi. Wannan ni nake ganin cewar ba daidai ba ne shugabannin jam'iyya da jami'an gwamnati su zuba ido ana wannan rigimar, wanda wannan rigimar ba wadda za ta cutar sai mu 'ya'yan jam'iyyar APC da jam'iyyar APC da gwamnatin Injiniya Abba Kabir.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, mai magana da yawun ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.